Hangen Dala ba shiga birni ba.
Na farko dai, INEC ba su fahimci hukuncin da ita kotu ta yi ba, kuma muna nema lallai cikin gaggawa wannan kuskure da ta yi ta gyara shi.
Yau gashi suna tara mutanen da wa'anda gaba ɗayansu bara ma suka zo harkar rediyon.
Ba za mu zauna a tsakiyar karangiya da tsidau su riƙa sukar mu ba, irin waɗanda suka soki Ganduje a baya da ƙyar ya sa manjagara yawanci kalar da su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun a daren wannan Laraba dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da wata sanarwa inda ta ce ta yanke shawarar cire sunayen mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark daga shafin ta bisa dogaro da umarnin kotu. Sanarwar ta kuma jaddada cewa INEC za ta ci gaba da barin komai yadda yake, wato dai takalmar nan ta bature status quo, har sai an yanke hukunci a shari'ar asali da ke gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Matakin dai ya biyo bayan rikicin shugabanci da jam'iyyar ADC ke fama da shi, inda ɓangarori biyu ƙarƙashin jagorancin Nafi'u Bala Gombe da kuma Sanata David Mark ke ikirarin mallakar shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa. Tuni dai jam'iyyar ta ADC ta fitar da sanarwar rashin aminta da waccan sanarwa ta INEC, inda sakataren yada labaranta Malam Bolaji Abdullahi ke cewa ya kamata hukumar zaɓen ta kalli maslahar Najeriya. Wannan dai ya ƙara sanya jigajigan jam'iyyar gudanar da wani taron neman mafita a wannan Alhamis, inda kuma jim kaɗan bayan kammala taron aka jiyo jam'iyyar ADC ta buƙaci shugaban hukumar zaɓe Joash Amupitan da ya yi murabus daga mukaminsa koma dai shugaban ƙasa ya tsige shi, sakamakon zargin da suka yi masa na ɗaukar ɓangare tun gabanin gudanar da zaɓen 2027. Hatta cikin wata ganawa da muka yi da shugaban matasan jam'iyyar ADC Honorable Balaraba Rufa'i na cewa duk waɗannan abubuwa ba sa rasa nasaba da yadda ake ganin jam'iyyar na ci gaba da karɓuwa a zukatan al'umma.
Na farko dai, INEC ba su fahimci hukuncin da ita kotu ta yi ba, kuma muna nema lallai cikin gaggawa wannan kuskure da ta yi ta gyara shi, domin ita kanta kotu cewa ta koma gidan jiya, to kuma gidan jiya shine koma shugabanci na Sanata David Mark. Ba dan komai ba, lokacin da aka kai wannan kara an kai shi ne a watan Septemba na 2025, wanda kuma shi shugabancin David Mark an kaddamar da shi ne a watan Yuli na ita dai shekarar 2025. So idan an ce a koma gidan jiya, to ana nufin a koma shugabancin David Mark. Ba dan komai ba, shi wanda ya kai wannan karar na biyu bana bai taba shugabancin ADC ba, ba shugaba ba ne, bai taba riƙe shugabancin ADC ba. Shugaban ADC a wannan lokaci shine Chief Ralph Nwosu, sakatare ɗinsa kuma Malam Sa'id, wanda yake sun zo willingly, an yi yarjejeniya, an yi a rubuce, sun sauka, sun yi resigning, takardu su duk suna nan, har na shi na fi don a lokacin shi mataimaki ne. To saboda haka wannan abu ba wani abu ba ne, kawai dai muna jira mu ga INEC sun gyara wannan kuskuren nasu da suka yi, mutane su kwantar da hankalinsu. Amma gaskiya idan ba su gyara ba, dai za mu ɗau matakan da ya kamata na demokradiyya, mu ga cewa an kwantar da hankalin mutane. Demokradiyya muke yi, ba mulkin gargajiya muke. Wannan fa kawai ba na abu ba ne, cikin gwamnati ne ya ɗuri ruwa, suna ganin cewar ADC tana ƙara ƙarfi, duka jigajigan jam'iyya na wannan ƙasa suna cikin ADC. Taro da aka yi a Kano, shi jagora na Kwankwasiya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo, abin da ya ƙara ruɗa musu kenan. Kuma kada ka manta, mu fa daman ba mu yarda da sahihancin wannan shugaban INEC din ba, muna zargin sa kan cewar daman shi lauya ne na jam'iyya ta ADC a zaɓe da aka yi aka je kotu na 2023. Amma dai magana guda ɗaya ita ce, demokradiyya muke yi. Najeriya mutum miliyan 250, ba zai yi a ce an kawo mana jam'iyya guda ɗaya ita za mu yi ba. Mu abin da muke nema shine a samu zaman lafiya a ƙasa, a yi zaɓe, wanda ya ci a bashi.
Idan har misali a wannan lokacin INEC ta gaza gyara irin wannan abu, akwai wani mataki da za ku ɗauka ne?
Ai demokradiyya ake. Akwai tanade-tanade na demokradiyya da ya tanadar wanda dole za mu bi. Ba zai yi a ce gwamnatin APC bayan sun Kashe PDP, sun kashe Labour Party, sun kashe NNPP, kuma su zo su ce za su haifar da rigima a ADC ba.
Honorable Balaraba Rufai kenan, shugaban matasan jam'iyyar ADC a matakin ƙasa. Kuma tuni 'yan jam'iyyar irin su Abubakar Waradu Sheka suka shigo da nasu kalaman na haƙurƙurtar da al'umma.
Muna kira da dukkanin mutanen jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa abin da ake so a yi wa jam'iyyar ADC bi ta da kulli. To, shugaban masoyan gidan Nasiru Yusuf Gawuna na jihar Kano, Aminu Abdullahi Kura, ya ce mu gaya duniya da 'yan dangwale da 'yan jam'iyya, ku kwantar da hankalinku, an gane bakin zaren. Idan suka yi filan A, za mu yi filan B, idan suka yi filan C, za mu yi filan D. Don haka abin da suke so su kulla ba zai yiwu ba. Da yardar Allah ADC za mu ci zaɓe, za mu yi nasara. Talaka ya fitar da jam'iyyar APC, ba zai zaɓe ta ba. Sun san ba a san su, ba za su ci zaɓe ba, amma da kayi magana sai su ce suna da sama. To mu kuma muna da Allah. APC kun tafi, ba za ku ci zaɓe ba. Da ikon Allah ADC ake yi. Ko muna gaya muku, shugaban ɗarikar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya hana 'yan APC jihar Kano bacci tun daga ranar zuwa yanzu, soki burutsu suke faka faka. Kuma muna kira ga shugaban mawaka na Kwankwasiya da ya shiga studio ya ci gaba da yin waƙarsa. Kuma mai girma Tijjani Gandu ya ce mai girma gwamna ka cire musu jar hularsu, duk wanda ya san ɗan APC ne ya cire Kwankwaso jar hularsa, ku ci gaba da yaƙi haka. Aminu Abdullahi Damfo, shugaban matasan gidan Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce ku kwantar da hankalinku, ADC ce a gaba kuma za ta yi nasara da ikon Allah.
Ba wai iya Abubakar Waradu Sheka ba, hatta tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP, Comrade Miftahu Yawo Ungwaggo, an jiyo shi na dangwarar da shahadar jam'iyyar tare da kome zuwa jam'iyyar ta ADC.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, na ajiye mukamina na sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na jihar Kano. Na kuma har ila yau fita daga cikin jam'iyyar, inda na bi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shiga jam'iyyar ADC ta haɗaka. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, wannan shigowa tamu jam'iyyar ADC ta samu ne domin duba da shi yanayin siyasar mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da jajircewarsa akan kishin talakawa da kishin al'umma da ƙasa baki ɗaya, da kuma yadda muka lura cewa mutum ne shi wanda yake son ci gaban musamman arewacin Najeriya da ƙasa, tunda har shi ma ya iya ganin cewa bari ya bar jam'iyyar da yake ciki, kuma duk da mutane suna yawan aibata shi da cewa shi mutum ne mai ɗauko ƙaramar jam'iyya da zargin cewa ko yana haɗa kai da gwamnati ta tarayya domin ganin cewa ya mara mata bayan an raba ƙuri'u a jihar Kano. To amma alhamdulillah, cikin ikonsa sai nuna mutane cewa addu'a da talakawan nan suke yi da kuma kiraye kiraye da suke akan shi kansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yan gwagwarmaya na ƙasa su haɗu a jam'iyya mai ƙarfi ta adawa domin a sauya wannan jam'iyya wacce ake fama sakamakon shugabancinta a wannan ƙasa tamu ta jam'iyyar APC, wadda kuma ake so a kawo ƙarshen mulkinta da izinin Allah a wannan kakar zaɓe mai zuwa. To shi yasa na ga cewa tunda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar ADC ta haɗaka, to ya kamata mu ma mu sariyar da tamu damar da kujerar tamu mu biyo shi domin a ceci al'ummar arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya.
Comrade Miftahu Yawo Ungogo. Kuma gabanin barin wannan yanki tun a jiya dai an jiyo yadda wakilin ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili, ya karɓi nasa katin jam'iyyar, har ma aka jiyo tsohon ɗan takarar shugabancin Ungwaggon, Honorable Haruna Adam Suleiman, na wasu jawabai.
Yau wannan rana ce ta farin ciki, rana ce wacce muke jin daɗi, muke nishaɗi, muke alfahari da ita. Duba da yanayin yadda muka tsinci kanmu a baya akan rigingimu na siyasa da sauransu, yau kuma mun ɗau gwana gwana ta gwanaye wanda za mu iya kiranta jam'iyya wadda take the biggest jam'iyya in Afirka ma gaba ɗaya, domin tunda jagoranmu, abin alfaharinmu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga wannan harkar jam'iyya, to ta zama the biggest party a Afirka gaba ɗaya. Babu wani ɗan siyasa da zaka kalla a wannan lokuta kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk fatin da ya shiga sai ka same ta ta bambanta da sauran party na siyasa. To muna Allah subhanahu wata'ala godiya. Fatan mu Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa mun shiga da kafar dama da nasara. Fatan mu kenan, Allah kai mana nasara, Allah ka ba mu sa'a a cikin wannan harka ta siyasa da muka shiga. Wannan shine. Ina wa sauran baki da suka kawo mana ziyara, suka zo muka kaddamar da wannan harka tamu ta sabuwar jam'iyyar mu ta ADC, African Democratic Congress, fatan alkhairi, Allah ya koma da kowa gida lafiya.
Kammala jawabin Honorable Haruna Adam Suleiman ke da wuya, sai sakataren jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Abdullahi Alasan, ya yi nasa jawabin.
ADC Kwankwasiya lalle muna da yakinin cewa mai girma memba dan amana ne, saboda bai aje amana ba. Kuma wannan amana da ya riƙe za ta zama makami a gare shi na yin nasara insha Allah. Alhamdulillah, muna alfahari a yau ɗin nan wanda da mu yan adawa ne, yanzu mun zama yan gida ɗaya. Daman siyasa ba ta da miji na dindindin. Saboda haka duk mutum da kake adawa da shi, ran da Allah ya ɗauko a gida ɗaya, ɗauke shi a matsayin aminin ka na dindindin. Ran da ya bar gidanka kuma makinka ne na siyasa, saboda akwai siyasa akwai wantaka. Kanina zai iya ra'ayinsa ne ra'ayina a siyasa, mu yi dambe, in mun da gida ko mu zuba abin da muka samu tare mu ci da iyayenmu. To saboda haka a yanzu mun zama uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. A da in mun gama jar hula mamaki muke, ba za mu iya sakawa ba, amma a yanzu ba zan bar nan ba sai na sa jar hula na yi. Ba za mu manta da Kwankwaso ba, ya intar da mu, ya mai da mu mutane. A da ba wanda ya san mu, ba wanda yake kallon mu, ana kallon mu kamar da cewa mun ya ce a jefa a yashi muna yawon a titi. Yau ya mai da mu ƴaƴa. Saboda haka sai mun saka masa abin da ya mana. Duk inda ya ce mu yi, mun yi alƙawari za mu riƙe amana kamar yadda mai girma memba ya riƙe amana. Mu bi inda ya ce mu, insha Allah ba za mu canja ba tun daga sama har ƙasa insha Allah.
Abdullahi Alasan kenan, sakataren jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Ungogo. Dukkanin waɗannan batutuwa dai ana ganin na da alaƙa ta kai tsaye da buƙatar 2027, wanda Ibrahim Hamas Flyover ke cewa babu wanda ya dace a sanya a gaba face Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Gode Shehu Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, alfaharin Arewa, domin mai irin ɗimbin nasarori da muke samu. Ina matasan jihar Kano, to Allah mun gode maka domin kun ansa kiran Madugu da shiga wannan jam'iyya ta ADC nasara, domin me ita ce jirgin ceton al'ummar Najeriya, domin irin da yadda APC take gallaza mana a wannan hali da muke ciki na tsadar fetur, sannan kayan abinci an tsawwala mana. Don banda ma ce dan siyasa wani kawai da yana yi ne kawai, ai da kunya ma dan APC zai ji ce ya fita kamfen saboda irin hali da muke ciki. Da wannan nake gode Rufai Sani Hanga, amma akwai gyara a gidanka. Ya kamata na je ofis ɗinka a matsayin na Ibrahim Hamas har sai dai bukin zan ganka. Wannan ba tsari bane. Kullum muna tallatawa a rediyo, kuma wanda an neme mu da kuɗi ma muka ki, amma muka tsaya Kwankwasi a ce wai har da wani dan Kwankwasiya. To Madugu, ya kamata ka ba da umarni a kawo ni, domin irin wannan abubuwan fa sai an tace an tsefe. Sannan ina neman yan midiya na Kwankwasiya gobe a fly over ƙarfe 10 na safe da saka kansu, domin za mu tabbatar da shugabanci kafin yan lugu-lugu ta nuna su diro.
Da yake Ibrahim Hamas Flyover ya kawo mu gabar zafin buƙata ko ma dai kiraye-kiraye dangane da wakilcin al'umma, ya sanya na fiye Ibrahim Sharaɗa ke cewa sun yi hange dangane da majalisar jiha a ƙaramar hukumar birni, da ya ce babu wanda ya dace a sanya a gaba face Honorable Bashir Sanata.
Kira ga matashi na matasa mai kishin al'ummar karamar kuma birni da kewaye, Honorable Bashir Sanata, da ya amsa kiran al'ummar karamar kuma birni domin ya zo ya takarar majalisar jiha a wannan karamar hukuma tamu mai albarka, domin zai kawo ayyukan alkhairi da ci gaba, zai kai kuduri majalisa, zai tsaya ya yi duk abin da ya kamata wajen inganta rayuwa da ci gaban al'ummar karamar hukumar birni da kewaye.
Wani sai ya ce me jiya ta ballanta na yau, sanata ya riƙe kujeru daban-daban na gwamnati, wani irin ci gaba ya kawo da har kuke nema masa wata kujerar daban?
To alhamdulillah, Bashir Sanata a wannan sakatare da ya riƙe na karamar kuma birni da kewaye ya samarwa da al'umma, musamman matasan karamar kuma birni da kewaye, ayyukan yi. Musamman in ka kalla za ga cewar Bashir Sanata kullum hidimarsa cikin al'umma, faɗi tashi kai kawo wajen ya ga al'umma sun samu rayuwa mai inganci mai kyau. Kuma a shekarun Bashir Sanata in ka kalla babu wani ɗan siyasa a faɗin jihar Kano wanda yake tiritiri da matasa da al'umma, wanda duk inda ka motsa za ga ba za ka taɓa ganin Bashir shi kaɗai ko su biyu ba, sai ka gan shi da al'umma. Domin wannan yana nuna cewar halinsa mai kyau ne kuma nagartaccen mutum ne, zai iya wakilcin al'umma. Domin dama wakilci ana buƙatar mutum mai mu'amala wanda zai shigo cikin al'umma ya ji matsalolinsu, ya ji damuwarsu, musamman ɓangaren ilimi, musamman ɓangaren lafiya, ɓangaren ruwan sha, infrastructure. Zai tsaya ya dage a majalisar dokoki domin ya kawo ci gaba.
Nafi Ibrahim Sharaɗa, wanda ficewarsa ke da wuya, sai ga tsohon hadimin tsohon gwamnan Kano, wato Lawan Abba Mai Takalmi, na cewa matuƙar ana buƙatar kaiwa ga gaciya ƙaramar hukumar birni, to fa akwai kogunan ƙasar Hausa, Honorable Dawa Aliyu Abubakar.
Babu shakka komai hassadan mutum dole ya yaba wa shi mai girma kogunan ƙasar Hausa, Honorable Dawa Aliyu Abubakar, duba da yadda yake gabatar da ayyukan alkhairi da Ayyukan raya ƙasa da gina ɗan adam da dukiyarsa da kuɗinsa na kasuwa. To uwa uba yanzu kuma idan mutum ya kalli yanda shi mai girma Koguna ya yi organization wajen tafiya wannan convention na Abuja, to ya zama lalle a jinjina ma, duba da yanda ya ɗebi ɗimbin mutane aka je zuwa garin Abuja Eagle Square wajen wannan convention, kuma aka riƙa ɗaga banoni na shi kansa mai girma gwamna da shi kansa Kogunan ƙasar Hausa. Kuma alhamdulillah, dukkan wanda Allah ya bawa iko suka je wannan taro ta ƙarƙashin ƙungiyoyi da kwamituttuka da masoya na shi Kogunan ƙasar Hausa Honorable Da'u Aliyu Abubakar, kowa ya je cikin kyakkyawan yanayi, ya kwanta a waje mai kyau, kuma an ci mai kyau, an sha mai kyau. Saboda haka kowa ya dawo yana annashuwa, ana farin ciki, ana ta san barka. Shi yasa dole mu ƙara gode wa shi mai girma Koguna yadda yake dukan jikinsa da ɗanyen kara wajen samar da ci gaba a jam'iyyar APC da kuma ci gaban al'ummominmu. Shi yasa muke kira da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayo ya dubi shi mai girma Koguna yadda yake ayyukan alkhairin nan. Kuma shi mai girma Abba Kabir Yusuf mun san cewa abokan aiki yake nema, mutane yake nema masu jama'a wanda suke iya taimakon mutane da aljihunsu. Yadda shi Honorable Da'u Aliyu Abubakar yake da structure mai kyau, yake da quality, yake da zeal ne taimaki mutane, yake da ilimi na boko da na addini, yake da abubuwa da yawa na ci gaba, to mai girma gwamna shine matashin da ake yayi a ƙaramar hukumar.
Ba wai iya Lawan Abba Mai Takalmi ba, shi ma dai matashi ba da masu Ɗorayi ya shigo da fayyace nagarta ta Honorable Dawa Aliyu Abubakar ɗin bisa yadda yake jibintar lamuran al'umma.
Abin da Koguna yake a ƙaramar hukumar birni, wa'annan 'yan majalisar, wa'annan ciyamomin, wa'anda duk suke da appointment na mai girma gwamnan jihar Kano, mu zargin mu da tunanin mu in dai a ƙaramar hukumar birni ne da ƙyar in kuna san mai girma gwamnan jihar Kano, domin abin da Kogunan ƙasa Hausa yake yi a cikin ƙaramar hukumar birni, yau ina tabbatar da cewa babu wani ma'aluki da yake irin wannan abu. Yau ka duba convention ake na ƙasa, amma gaba ɗaya tawagan nan in ka duba zaka ga maganar Kogunan ƙasa Hausa ake, domin yayi structure mai kyau, yayi organization mai kyau domin tallafawa mai girma gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayin mu waɗanda muke ƙaunar ka lillahi billahi, muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano da 'yan jam'iyyar APC da musamman shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni Alhaji Munzal Dambazau. Yau kana ganin abin da mai girma Kogunan ƙasa Hausa yake yi a wannan Abuja da aka tafi. Mai girma gwamnan jihar Kano, tun da Kaduna al'umman maganar Kogunan ƙasa Hausa ake, yayi mota mota tafi mota 30. Irin wa'annan mai girma gwamna su ya kamata ka janyo a jikinka domin a rabu da masu riga da stati. Dan tsarin nan in dai aka ce da irin su Kogunan ƙasa Hausa, to muna tabbatarwa da al'umma mai girma gwamnan jihar Kano ya ci zaɓe 2027 da yardar Allah, kamar yadda Kogunan ƙasa Hausa zai ci zaɓe 2027 da yardar Allah da ikon Allah a ƙaramar hukumar birni mai mazaɓa 10.
Badamasi Ɗorayi kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da aka jiyo Ustazi Mai Gaskiya Kumurya na wasu jawabai yayin wani taron 'yan jam'iyya da suka gudanar a ƙaramar hukumar Bunkure.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusufa, ɗan waliyin gwamnonin Najeriya, 'yan gwagwarmaya na ƙaramar hukumar Bunkure mazaɓa 10, Abba Gida Gida Populous 4, ga ma a mazaɓa Kumurya, muna yi wa mai girma gwamna barka da sallah. Kuma muna tattauna makomar mu a wannan tafiya. Mun yi ruwa mun yi tsaki akan a koma APC domin ka cigaba da ayyukan alheri kuma Kano ta zauna lafiya. An koma APC a shugabanci, ba mu da komai. A masu mulkin Bunkure ba san muhimmancin mutane ba. Saboda haka jama'a, a tsaya ko ayi rubas, a tsaya ko ayi rubas, a koma da baya, a koma da baya. Mai girma gwamna, yan gwagwarmaya da karamar kuma Bunkure sun ce a yi rubas tunda ba mu san makomar mu ba. Za mu zagaya mu zaɓi 10 domin zaburar da jama'a. Gobe muna mazaɓar Barkun, ba za mu zauna a tsakiyar karangiya da tsidau su riƙa sukar mu ba irin waɗanda suka soki Ganduje a baya da ƙyar ya sa manjagara yawanci kalar da su. Mazaɓa ta Kumurya ta fi kowace mazaɓa a Bunkure baka ƙuri'a zaɓen da ya gabata, amma har yanzu ba mu da kowa, ba mu da komai. Karamar kuma Bunkure bar taɓa asarar masu mulki irin wannan lokacin ba. Dan majalisar jiha dan ba ƙara yana cikin birni, shugaban karamar kuma Bunkure yana birni, mataimakinsa yana birni, sakatare yana birni. Ya ilahi, da wa aka bar mu? Saboda haka za mu samu wa kanmu makoma.
Sai dai kuma Ustazi Mai Gaskiya Kumurya na nuna takaicinsa ne kan abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Bunkure. Gabar da so kuwa dakarun rediyo na ƙaramar hukumar Kumbotso suka kai wata ziyarar goyon baya ga sabon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ali Musa Haduwoka, har ma jagoran su Honorable Abdullahi Ɗan Ɗafan Shekara ya wasu jawabai.
Mai girma ciyaman, mun zo ne domin mu taya ka murna da irin wannan nasara da aka samu. Muna addu'a Ubangiji Allah ya karfafe ka yadda kake tiritiri da al'amuran ƙaramar hukumar Kumbotso, da kuma yadda kake shiga cikin al'amuran matasa, da kuma yadda kai taho da runduna mai kyau a cikin wannan tafiya. Mu nema fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya riko da hannunka, Allah kuma idafa maka, Allah isa yau tafi jiya. Muna addu'a, mu nema fatan alkhairi, kuma muna kira a gare ka, wayannan bayan Allah da Allah ya haɗa ka da su tun daga ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, wa haɗa hannu ku ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso gaba. Mun ba abin da yake gaban mu, kamar yadda mai girma gwamna ya ce Kano first, kai ma muna so ka ce Kumbotso first. Kaga dai yadda tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban ƙauye Farawa, wanda kai na hannun damarsa ne, na san alaƙa ku, ya fito ya taimaki mutane a jihar Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso. To muna so ka ninka, ka kuma ninkawa, ka taimaki mutane, a dinga ba da motoci, a dinga ba da babura, a dinga ba da kujerun maka, a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar. Muna amfani da wannan dama muna gode maka, kuma muna ma fatan alkhairi, kuma in Allah ya so da za mu tafi kafaɗa da kafaɗa a matsayin mu na dakarun rediyo a ƙaramar hukumar Kumbotso, za mu yi aiki da kai mutuƙar kana da sha'awar haka, kuma za mu baka gudunmuwa ta inda duk baka taɓa tunani ba. Mu nema fatan alkhairi a madadin dukkanin al'umma da muke zuwa lungu da sako muna karɓo saƙon su, muna shiga rediyo muna faɗa. To za mu zama kunnen su, kuma za mu zama ganin su, kuma za mu dinga mu'amala da kai in ka amince. Muna gaya ma unguwa kaza tana buƙatar kaza, lungu kaza suna buƙatar kaza, a matsayin mu na wakilai.
Kammala jawabin Honorable Abdullahi Ɗan Ɗafan Shekara ke da wuya, sai shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Ali Musa Haduwoka ya mayar da jawabi.
Fatan alkai, kuma alhamdulillahi wannan gwamnati cikin yarda Allah, duk mutumin da yake karamar hukumar Kumbotso, fari ne, baki ne, wacce kala da in Allah ya so ya yarda tasa ce.
Alhamdulillah.
Na mai tabbatar muku da cewa duka shugaba da ka sani da ya zo zai samu nasara a wani ɓangaren, zai samu akasin haka a wani ɓangaren. Duk guraren da wani shugaba da muka gada a baya waɗanda suka yi tun daga kafuwar Kumbotso zuwa yau, waɗanda muka sani muka gani, so za mu yi ƙoƙari mai koyi da abin da suka yi na alkhairi. Akasin haka kuma za mu ɗauke shi mu watsar da shi, mu gyara abin da guran da suka yi kuskure in Allah ya so ya yarda. Wannan gwamnati mu mun fito da mun shigo ta da alkhairi a zuciyarmu, Allah ya sani. Wanda zuciya yake aiki ba da abin da za ka faɗa a bakinka ba. So Allah ya san abin da yake zuciyar mu, kuma dama in zami zami ne, in ba zami ba ba zami ba. Zai yi in mun ka nan gaba ne zai yi za mu faɗa maka ka yi haƙuri ka jira. Haka za mu tafi, kuma a haka kowa ya san mu. Ɓangaren ku 'yan rediyo, abin da muke so da ku shine za mu tafi mu gudu tare mu tsira tare.
Alhamdulillah.
Abin da muke so da ku shine mu mutunta juna, kuma za mu yi tsarin da ya kamata da ku wajen tallata ayyuka na mai girma gwamna a jihar Kano. Wajen tallata ayyukan ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, da kuma mu da muka shigo yanzu in Allah ya so.
Honorable Ali Musa Haduwoka kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Batu ne da da shi ma dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke ƙara fayyace nagarta ta nasu wakilin, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin.
Dole in yaba wa Honorable Barau Maliya ba da sai ba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zakau. Ina gwanin wani ganawa, ga gwanin Baba Barau, Marafa Allah Ƙwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Dan Jummai, direban Abuja, ga gwanin Aminu, direban Kano, ga gwanin Dan Bayar Dan Batta, ga gwanin Hafizu Sani Mai Daji, ga gwanin Abba Sa'idu Tufi Dan Batta, ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13. Ba mu zaɓen ta mun ba, da rana muka zaɓa ido da gani ido. Kowace lokal gamman akwai wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, tiyata irin na Abuja, an mana university, an ajiye mota oma ta ɗaukar malaman makaranta, sai amfame ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ban ruwa, ya ba mu injin makaɗe, ya ba mu takin zamu kyauta, ya ba mu shanu na huɗa kyauta, ya ba mu jari kyauta. Ɗan Jibrin.
Mai zaka kudiri ka ci gwarzo, komai ake so kayi na Abba Kabiru gida gida, na Jamilu Abubakar Ɗanbatta, na Hamisu Malanta, na Awwal Karansi, na Ali Haruna Makoda, da wannan nake wa Abba Albihir da wa'annan Musan Toriya ta Arewa kafin 11 mun kawo ta, sannan Santoriya ta Kudu darajar Kawu Sumaila don maka 11 an kawo ta. Saboda haka mu mai girma Kwankwaso da wannan ba za ta ba mu tsoro ba. Yara ga su nan da kan suke ibar jajaye hula suna jefarwa, suna cewa sun gaji mai yin siyasa dan kai. An zo Peter Obi ya mai roman kunne, wai shi Peter Obi shi ne shugaban kasa, Kwankwaso mataimaki. To haka za mu ɗauke mu dan kwala da ƙasa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, inda mataimakin shugaban ƙungiyar tsagin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu, wato Abdul Jami'u Yankatsari, ya shigo da faɗin gaza gane inda aka dosa ne ya sanya su kafa nasu sabon shugabancin.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kaya abin da ya dace, ka cika aikinka mai girma gwamna. Yan fansho an ƙara musu naira biliyan 5, naira miliyan 5,000 da Hausa. Wannan kuɗi su ne malala gashin digiya. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano da mu da muka tallata ka, muka sa aka zaɓe ka a jihar Kano, ka cika mana burin mu domin muna da abin da za mu tallata ka a gaba. Yau a jihar Kano a ce wasu mutane su riƙa amfani da sunayen mutanenmu masu magana a kafafen yaɗa labarai, masu tallata aikin gwamna, wai su je su riƙa maganganu cewar a kawo sunan yan rediyo. Mutanen nan fa yadda suke wasu maganganu, su fa su riƙa yawo da list na mutum 300, gashi ba mu fi mutum 100 a cikin wannan ƙungiyar ba. Yau gashi suna tara mutanen da wa'anda gaba ɗayan su bara ma suka zo harkar rediyon nan, suke zuwa suke decoration da su, suke ci gaba da karɓar kayan al'umma. Wa'annan abubuwa abin kaico ne, abin bakin ciki. Su da'u fataken dare masu ɗiban shinkafa da daddare ta yan rediyo. Wannan al'amari abin kaico ne. Ba a taba a jihar Kano wata ƙungiya da take wai akwai shugabanni akwai jagoranci ba. Shi yasa muka rushe jagoranci. Jagorancin nan na zalunci ne, ba daidai ba ne. Duk jami'in gwamnatin jihar Kano, kada kowa ya ƙara ɗauka kayan yan rediyo ya baiwa ƙungiya ce ta cutar yan rediyo a jihar Kano. Duk mutumin da ya ƙara zuwa, wallahi sai mun sa EFCC ta kama shi. Wannan shugaba shine Mustapha Muhammad Tinubu, shine cikakken shugaba mai cikakken iko wanda al'umma suka yi da jagoransa, wanda yake taimakon gwamna ya ɗibi mutane a tafi convention, ya ɗauki kuɗin sa na aljihunsa ya yi taimako. Wannan shine ba zai iya cin kayan mutane ba in ya kayan mutane a gaban.
Abdul Jami'u Yankatsare kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.